Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya kuma ya ɗacin ta masu kallo, za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Lahadi 15 ga watan Shawwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 13 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sanata daga jihar Borno a jam'iyyar mai mulki ta APC, Ali Ndume, ya bayyana cewa abubuwa ba sa tafiya daidai a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda yadda ta cika da maɓarnata masu kwasar dukiyar al'umma. Ndume ya shaida hakan ne cikin zantawarsa da gidan talabijin na Channels, inda ya ce gwamnatin tana cike da waɗanda ba su damu da damuwar al'umma ba, sai dai abin da su za su samu. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya ziyarci yankunan da aka samu hare-haren 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Bokkos da ke jihar. Gwamnan ya yi ziyarar ne a jiya Asabar, inda ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu yayin hare-haren, tare da alƙawarin wanzar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a yankin. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta lalata kilogiram miliyan 1.600 na haramtattun ƙwayoyi a jihar Ogun. Kwamanda mai lura da ɓangaren na NDLEA a jihar, Tijjani Rabi, ita ce ta jagoranci aikin jiya Asabar a ƙauyen Ifara da ke kan babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Wani bam da mayaƙan Boko Haram suka dasa a kan hanya ya yi sanadiyar hallaka wasu matafiya takwas a lokacin da suke kan hanyar Maiduguri zuwa Damboa a jihar Borno a jiya Asabar. Jaridar Daily Trust ta bayyana cewa wata majiya ta shaida mata cewa fashewar bam ɗin ta faru ne wato a gidan kaji da misalin ƙarfe 12 na rana, wanda ke da tazarar kilomita 30 zuwa Damboa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana cewa dukkan wata dunƙulewa waje guda da jam'iyyun adawa a ƙasar nan za su yi, hakan ba zai sanya jam'iyyar APC ta gaza samun nasara a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe ba. Shugaban jam'iyyar ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a lokacin da ya jagoranci shugabannin jam'iyyar APC wajen kaiwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara a gidansa da ke jihar Kaduna. Masu kallo, duka-duka takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake cewa muna lafiya.